نحمده ونستعينه ونستغفره. Sunana Amina Aminu Mado. Ina ba matasa shawara a kan rayuwa, musamman rayuwa ta karatu, karatu kamar ko a ce na boko ko na Islama. Ya kamata yara, idan kika tashi a rayuwarki, ya zamana kina da timetable, ko budurwa ko saurayi, kina da timetable na rayuwar da zaki yi. Me zan yi da safe? Me zan yi da rana? Me zan yi da daddare? Me zan taya mamata a gida? Sannan kuma idan karatu ne, duk darasin da aka muku a gida, ya kamata a ce kafin ki kwanta bacci, da wanda kika je makaranta kika koyo, ya zamana kin duba shi, kin yi analysis a kan shi, ko da feji 2 aka miki a makaranta ko ɗaya kafin ki kwanta bacci, ko da karatu na jarida ne, a matsayinka na mai neman ilimi, ya zamana a ce kin ko ka duba shi kafin ka kwanta bacci. To insha Allah duk ran da aka zo aka ce za a yi muku test ko exam ko wani abu, za ka samu ka faɗi wani abin da ya dace. Sannan abu na biyu shine, duk wata yarinya da ta kai munzalin a ce yau ta isa kula saurayi, duk yaron da ya tare ki a hanya a matsayin ki, ko kin fito makaranta ko mamanki ta aike ki kasuwa ko wani abu, to idan ya ce ki bada namba, sai ki ce, "To zan baka namba, amma ni ba ni da waya, zan baka nambar babanmu." Ko kina da wayar, ki nuna mai kan cewar nambar babanki zaki bashi. To duk namiji na gari zai zama motivated ya ansa nambar. Ba fa ta baban zaki bashi ba, takin zaki bashi in kina da waya. In kuma baki da shi din, sai ki bashi ta mamanki ko kuma ki bashi ta babanki ko kuma ta wata yayarki in kina da ita. Idan kika bayar, idan ya kira yayi bayani, sai a gaya mishi dokoki. 'Yan mata, kuna da 100% efficient ajin da za ku ja wa samari. Shine chance ɗinku na farko da na ƙarshe. Idan kuka zubar, to fa ba fa ya dawowa wannan lokaci. In kuka bari ajin ku ya zube, ba fa zai dawo ba. Shine wani abu da aka ce ba zai taɓa dawowa ba. Abu ɗaya ne, chance ɗaya gare ki a matsayin ki na budurwa da zaki ja aji, ki zamana kin kai mutuncin ki gidan miji, kuma kin kai mutuncin 'yan matancin ki. Ba a miki shaidar yau wane ya zo, gobe wane ya zo, jibi wane ya zo ba. Ya kamata ku zama masu aji, masu kamewa. Su kansu mazan sai sun fi sha'awar su kawo ku cikin gida. Kuma karki la'akari wai saurayi na yana son wance, yana son wance. Dama maza they are polygamous in nature. Lokaci ɗaya namiji zai iya ce miki yana son mata biyar, amma a can cikin zuciyar shi akwai wacce ike so ya gina gida ya sata. So daban, son aure daban. To kar ku ringa contradicting. Akwai wani abu da ake cewa so, akwai abin da ake cewa ƙauna. To in kika samu mai ƙaunar ki tsakani da Allah, shine wanda zai ɗauke ki ya gina miki gida ya sa ki. Kuma daga ran da ya kai ki gidan nan, wayar shi, a matsayin ki na wacce kike so ki zaman aure, ta zama albasa a idonki. Ya hana ki, bai hana ki ba, ba ruwanki da wayar miji, ba ruwanki. Wayar shi wayar shi ce, kuma ta ki tashi ce, tunda a ƙarƙashin shi kike, ki mai biyayya, shikenan. Kina mai wannan, shikenan, sai ki ji ana ta asirce shi. Ba wani asircewa, wannan abun kawai da kika riƙe shi ne ake ji ana ta asirce shi. Ai ba sai kin je wajen malami a wajen namiji ba. Namiji fa da kika san jaririn da kike goyawa, duk shekarun shi, in dai kika iya shi, ba ki da matsala. Ya zama na wayar shi, ba ruwanki da waya. Ba ke zaki wa mijinki alƙalanci ba, shi zai miki alƙalanci na zamantakewa. Ba ruwanki da wayar shi. In da mun yi kuskure taɓa wayoyin mutane, ba ruwanki da taɓa waya. Ki tambayi yayyinki da ƙanninki da yayyinki da iyayenki da waɗanda suka samu matsalar rayuwa. In kika duba waɗanda suka samu matsala ko sakin aure ko suka fito, to wallahi yawanci taɓa waya ce da ake yi. Taɓa waya da muke yi shi yasa ake sakin mu. To amma da da yanzu ba ɗaya ba ne. Da da yanzu ba ɗaya ba ne. Abin da yasa da da yanzu ba ɗaya ba ne, yanzu mun waye, mun san cewa waya namiji ba ki isa ki raba shi da kula-kula, ko da ma ko ba ma wacce ike so ba, mace kowace iri ce, namiji baki isa ki hana shi mu'amala da mace ba. To ba ruwanki da wayar shi, shine zai ga da wa kike mu'amala, amma ba ke aka ce ki bincika wa ike mu'amala ba.